Yawwa! Zan iya tunawa da na je za mu yi wani fim a nan jihar Jigawa a wani gari mai babbar kasuwa. Na manta sunan garin dai, amma babbar kasuwa ce garin. Misalin ƙarfe 2 na dare zuwa 3 haka. An ba mu, an shugaban ƙaramar hukuma ya sauke mu, ya ba mu sabon gida da kayayyakin da shimfiɗu a gurin. Sabon gida ne gina bai ma tare ba. Sai aka ce to a je a samu ga 'yan fim sun zo a ba su su kwana a gurin. Aka ba mu ƙato tabarma muka shimfiɗa. Ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 sai muka ji ana ƙoƙarin karya ƙofa. Ƙaƙaƙaƙaƙa karya ƙofa. Ah! Sai na farka na ce kai waye? Sai kawai na ji an ce ɓarayi ne. Na ce ikon Allah. Ɓarayi ne in ce to sannun ku da zuwa, in ce kar ku wahala da kanku, bari in buɗe muku ƙofar. Kar ku wani wahala. Sunana Muhammad B. Umar. Amma kuma shirin da nake gabatar tun da farko shine Hankaka, wanda shi sunan ya bi ni. Ko ka ce Hankaka ko Hankakis ko kuma Algurab da Larabci. To, ni dai an haife ni wato a garin Laraba Zango lokacin tana ƙarƙashin Gaya Local Government. Daga nan kuma Allah da ikonsa ɗan ƙarami na bayan rasuwar mahaifina sai ƙanin mahaifina ya ɗauko ni ya dawo da ni cikin birnin Kano. Ni ɗan ƙauye ne. Idan ni birnin Kano kuma Allah ya rayar da ni har na taso Allah ya mai da ni inda nake ciki yanzu alhamdulillah, na kuma san al'umma da yawa. Al'umma suka san ni da yawa. Haka Allah ya halicce ni da barkwanci na. Ba zuwa ne aka koya min ba. Haka nake, haka Allah ya halicce ni da ni barkwanci ne wasa da dariya tun ina ɗan ƙarami har Allah ya girmar da ni. Daga baya bayan na gama karatu na, na yi primary a Kwalli. Daga Kwalli Primary School na sami Teachers College Bichi na tafi. Bayan na dawo na tafi Kaduna Polytechnic na gama karatu na dawo. To a irin abin da nake yi ne gidan talabijin na CTV wani marigayi Abdullahi Umar wanda ya ganni a Bichi lokacin da ake a ƙaramar hukumar Bichi a education. To da ya ganni muna wani wasa akan meningitis wato sankarau. Sai ya ce kai wannan mutumin zai zama wani abu nan gaba. Saboda sai Abdullahi Umar ya ɗauke ni ya kawo ni gidan talabijin na fara yin wasanni. Aka sa ni in rubuta wasanni guda 10 a lokacin. Na fitar da su guda 10. Na kai sunan shirin da farko Namijin Duniya. Daga baya kuma sai aka canja, sai aka mai da shi Hankaka. Aka bani kayan sojoji nake sawa. Ba kowa na kwaikwaya ba. Haka kurum aka ɗauko kayan soja aka bani, retired wanda suka gama aikinsu. Daga nan sai sha'awa kuma ta kama ni a hankali. Idan ina abun za ka yi tsammanin na daɗe a bariki, ni ko a bariki ban taɓa kwana ba. Sai dai kawai na samu training da yake na yi aikin special constabulary shekara 10. Na samu training a nan gurin na ainihin fareti. Saboda idan ina maka abun za ka yi tsammanin wannan mutumin ya daina harba albarushi a filin daga. Ni ko billahi ko ka gani ko a kwata gadi ban taɓa kwana ba a bariki ba ne. Kwata kwata. Yawwa! Da fim a da gidan talabijin da masana'antar nan kusan tafiyarsu ɗaya, sai dai akwai bambanci. Talabijin akwai wanda yake kula da kai, ina kula da harshenka, da kalmominka, da tarbiyyarka, da yadda kake tafi da abubuwanka.
Wallahi ba za ni ba.
Duk sai ya ce da kar kai kaza saboda yara masu tasowa su gani.
Ba za ni katawan ba. Katawan me? I have only layi wata guda ɗaya ne.
Manya manya ba ka san masu gani ba.
I don't go katawa.
To amma shi kuma wancan Kannywood harka ce ta neman kuɗi.
Kana zamanin wasa nake yi. Look ranka yaɗe. Ka san Allah in ka matsa mun na burkuce na rikice ranka zai gaba ɗayan mu zai ɓaci.
Fim ne ake yin sa don a samu kuɗi. Ba wani magana faɗakarwa ba. Kuɗi ake so a samu.
Wallahi zan ji abin za mu hargitse gaba ɗaya.
Don haka kaga can tsallaken tarbiyyar can daban, wannan tarbiyyar daban.
Ka ja asarar wuya a banza farar hula ya sare.
To amma daga baya a hankali a hankali kuma sai na koma cikin ɓangaren Kannywood ɗin muke tafi da wasu abubuwa.
Garan daga hankalin kowa da
In mun ga abu ba daidai mu ce a kai ku gyara guri kaza ba daidai ba ne. In mun ga shi ya ce abu haka ba ne. To wannan shine abin da ya tsallako ni na dawo cikin Kannywood tsindim. Ƙwarai da gaske. An yi ko a can CTV ɗin ma ni ne marubucin wasan kwaikwayon Hankaka. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba sukan zo da script. Dole in ka zo script ɗinka sai an ce a bani in gyara shi.
Ban gane kan wuce gona da iri ba. Hankali, ni ma soja ne.
Kai soja ne, ni ma soja ne. Wane ne a sama?
Babban amini na wanda ko da yaushe zai zo gidanmu ya sallama da ni Shine marigayi Umar Sabo Katakori, Allah ya gafarta masa.
Muka ɗauka mota kake wani ɗora ma akwatin ƙarfe. Dan gidan ku ne ko to ni dan gidan ku ne, dan me yasa za ka ba da akwatin ma a wani guri? Daga ofis an cika ɗora ma akwatin ƙarfe ne? Daga lahira aka baka akwatin.
Yawwa, zan iya tunawa da na je za mu yi wani fim a nan jihar Jigawa a wani gari mai babbar kasuwa. Na manta sunan garin dai, amma babbar kasuwa ce garin. Da dare misalin ƙarfe 2 na dare zuwa 3 haka.
Okay, yes sir. Yes sir. Eh, wallahi ga muna tare da su yanzu gaba ɗaya.
An ba mu, an shugaban ƙaramar hukuma ya sauke mu, ya ba mu sabon gida da kayayyakin da shimfiɗu a gurin. Sabon gida da gida bai ma tare ba. Sai aka ce to a je a samu ga 'yan fim sun zo a ba su su kwana a gurin. Aka ba mu ƙato tabarma muka shimfiɗa. Ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 sai muka ji ana ƙoƙarin karya ƙofa. Ƙaƙaƙaƙaƙa karya ƙofa. Ah! Sai na farka na ce kai waye? Sai kawai na ji an ce ɓarayi ne. Na ce ikon Allah. Ɓarayi ne yanci to sannan ku da zuwa in ce kar ku wahala da kanku, bari in buɗe muku ƙofar. Kar ku wani wahala. Na tashi a lokacin akwai kayan soja a jikina. Ni kuma ina jin tsoron waɗannan mutanen suna ganin kayan soja a jikina kafin na ankara. To labari ya canja. To sai ni dabara. Ni maza na cire kayan sojan. Na cire. Daga ni sai ɗan kamfai pant kenan. Sai na ɓoye a ƙarƙashin tabarmar da nake kwance. Sai na buɗe. Sai aka ce kai maza ku tara duk ku tara duk ku tara gurin. Ba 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 aka tara mu guri guda. Wallahi na kasan buhun shinkafa ka wani kan wani kan wani wani kan wani aka ɗora mu. Ni dai ni ne na farkon ƙasan da aka je wannan jama'a suna kaina kawai ina jin ikon Allah. Amma ban ji nauyin ba saboda na ga bindiga a gurin. Saboda haka sai aka ce ni me kuka zo yi? Sai wani ce fim muka zo yi. Sai aka ce waye shugaban ku? Sai aka ce ai Hankaka ne. Ai sai gaba na ya faɗi. Na ce ka ji yaro ina zaman lafiya zai je kashe ni ba gaira ba dalili. Aka ce ina Hankaka? Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka samu cika da imani. Sai na ce gani ku ɗaga shi. In ce gani na ƙasa ai. Jama'a kai na suke ranka daidai. Ce ku tashi ku ɗaga. Aka fito suka haska ni, aka haska ni da fitila haka. Dama kai ne Hankaka? Na ce wallahi ni ne Hankaka. Idan kai ne Hankaka mai sunanka na gaskiya? Na ce sunana Muhammad B. Umar. Sai Hankaka din a gaba. Sai ce to ikon Allah, ikon Allah. Sai ce oga, ashe akwai ogansu da irin jigidan nan bindiga mai jigida. Sai ce ai sa Hankaka ne. Ce ikon Allah. Hankaka me kuka zo? In ce wallahi muka zo yi nan gurin. Sai kun san Alhaji wane? Na ce a ni wallahi ban san shi. In ce bako ne ai jiya dare muka zo. Sai ce to sai shi ɗayan sai ce ni haska haka sun haska ni fitila fa sun kashin idanu, amma ni haka dai haka da gefen idanu ina ganin shi ɗayan kitso ne ma da shi. Na ce yau ga ɗan sanda da kitso, iko sai Allah. Yau ko ɗan sandan Jamaica ne ai ba a ce da ya zo da kitso ya kama ga aikin hula a kansa ba. To gashi kitso a kansa ba. Shi kenan sai ce ni Hankaka ya haska iko kai ina wannan ka yake kuma da kai sai fanta. Na ce ah haƙwaran ka dai. Yo maza sa zo wando ya zauna wallahi faɗuwa ban sani ba. Sai suka ƙirƙire dariya. Ha sai dariya. To shikenan Hankaka ya kuma da ƙofa ku rufe. Sai ogan ya ce kar ku ɗauki komai nasu, kar a taɓa komai nasu. Sauka lafiya. Akwai fim ɗin da ya taɓa bani wahala a kogin Wudil. Saboda a lokacin Hankaka ɗan fito. Idan ruwa ya zo ni nake tsallakar da mutane. Ni kuma abin ban san igiyar ruwa ka take da ƙarfi ba. Saboda haka ban kuma iya gora ba. Na wallahi na tsammanin in ka tafi cikin ga gora za ka tafiya ne. Ashe ba haka ba ne. Faɗuwa mutum yake. Na ƙoƙari na hau gora ina tafiya kawai sai ya zame. Gora ya zame ga igiyar ruwa tana murɗa ni. Na rasa inda zan sa kaina. Wallahi sai wasu ƙananan yara ne 'yan Wudil suka faɗa ruwan suka cafa wancan. Duk cikin ma wanda iya ruwa. Na yi fina-finai da dama masu yawan gaske. Wataƙila kawai wanda zan iya tunawa shine a Maza Gumbar Dutse. Maza Gumbar Dutse wani fim ne da na yi shi na gidan talabijin wanda nake an ji ƙara wani agogo a waje ɗaya wani ɗan ƙwaya yadda shi. Aka zo wata mace ta ji ta ji wani ƙara ta taho a guje ta ce ta ji ƙara a can. Na ce kar kowa ya je bam ne. Muka je muka dinga rarrafe sai gashi abin da aka gano aka ce ashe agogo ne mai ƙararrawa. Wato ni abinci yanzu na samu tuwo na shinkafa da miyar kuka ɗanya da busasshen kifi. In sha Allahu in na same su zan yi aiki fiyayyen aiki haɗaɗɗen aiki original in ci in ƙoshi in gyatsa oh in ce alhamdulillah.